Sannan an sa ni limanci a wani masallaci, kuma mutane na son karatuna, sai na ce na bar limanci don gudun riya, sai aka ce min wannan shi ma laifi ne. Gaskiya ta Allah, shi ma wannan ɗin laifi ne. Idan muka duba Majmu'ul Fatawa ta Bin Baz rahmatullahi alai, a mujalladi na 6, namba na 403, ya amsa tambaya wa wata mace akan wata matsala shigen wannan. Ita mace ce da take da karatun Qur'ani da sunna, sai take yi wa mata nasiha. To in ta zo nasihan, sai shaidan ya ce, "Kai, nasihan nan ba don Allah zaki ba," sai ta fasa. To da sannu sannu sai zama ta daina nasihar, saboda kullun za ta yi sai shaidan ya ce ba don Allah za ta yi ba. Sai malam ya ce, to ai wannan daina wanda ta yi kuma shine ma mafi girman kuskura. Ai shi riyan ba a aikatawa kadai yake ba, a barin ma akwai riya. Yadda riya take shiga cikin aiki, a barin aikin ma tana iya shiga ciki. Shi ne sai kai tunanin kar ma ne a ce kaza, sai ka bari saboda a ce kai kaza ne, ka kuɓuta daga zargi. To kaga ka bar wannan aikin ba don Allah ba shi ma. Sai ya ce mata kuskure ne, sai ya kafa mata hujja da ayat da Allah ke cewa, "Wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari," zuwa ƙarshe cikin Suratul Tauba aya ta 71. Sai ya ce wannan hujja ce na cewa ai yin nasiha da karantarwa umurni ne na Allah subhanahu wataala. So dukkan abin da Allah ya yi umurni a yi shi, ba a barin sa dan shedan ya ce a'a ba don Allah ake ba, sai dai a yi ƙoƙarin yaƙar shedan. Baya ga wannan kuma, a ƙarin hujja, su musulmai na ƙwarai daman a kullum suna zargin zuciyarsu. Shine alamar cewa mutum ya kama hanyar tsira. Babu nasarar da shaidan yake akan dan adam a duniya da ya wuce ya gamsar da dan adam shi a wurin Allah ya kuɓuta, ya tsira. Babu sharrin da ya kai wannan. Amma duk lokacin da kake aiki kake fargaban karfa shaidan ya bata mun, kana dan ƙoƙarin duba aikin ka, kana neman tsarin Allah daga shaidan, kana kaffa kaffa, to shine alamar insha Allah ta'ala za ka yi nasara. Ai shi sa Qur'ani ya ce, "Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim yarji'un." Kaga su ne waɗanda "walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila", zai zama cikin Suratul Mu'minuna aya ta 60. Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda suke aikata abin da aka musu na umarni, in suka zo aiki zukatansu suna kaɗawa, suna rauni, suna tsoron karfa aikin nan Allah ba zai karɓa ba. So kenan zargin kai a aiki alamar cewa mutum zai tsira ne, shine mutum ya riƙa zargin kansa. Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ke cewa babu mutumin da yake da amincin shi a lahira ya tsira sai wanda ya asara. Ba mai zargin kansa sai meme, sai wanda ake ga zai tsira. Shi yasa ai shi musulunci da rayuwar gaba ɗaya na fa zama bainar raja wal khawf ne, bainar raja wal khawf. Muna raja'i, akwai hope, kuma akwai tsoro. In mun duba ayyukan alkhairin sai da kuma rahamar Allah, sai mu ce muna gade za a tsira. In muka duba kurakuran kuma, sai mu ce kai, karfa wannan su halakar da mu. To shi mumini kullum baya rabuwa da fatan tsira da kuma tsoron halaka. So da haka wannan limancin da kake, ka koma ka ci gaba da limanci. Kuma shedan din da yake sa ka riƙa jin kaman ba don Allah kake ba, ka masa tofin alatsi ne. Shine ka yi sallah, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ka tsarkake zuciyarka, ka yi alwala ta sunna, ka shiga masallaci yadda sunna ta karantar da ake shiga masallaci, ka yi kabbara, ka yi addu'ar buɗe sallah, ka yi isti'aza, ka yi basmala yadda sunna ta ce, ka yi karatu tiryan tiryan, duk aya ɗaya kana tadabburi. In ka yi wannan na lokaci kaɗan, shaidan din insha Allah ta'ala zai gudu. Daman shi ɗan cuwa-cuwa ne, mai rauni yake nema. In ka nuna kafi karfinsa, to insha Allah ta'ala zai gudu. So da haka sai a masa tofin alatsi na ko. Wallahu ta'ala a'alam.